Masu kallon mu na ko'ina a faɗin duniya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Yaranmu da Alkur'ani. Shirin da gidan talabijin na Africa TV 3 yake ɗaukar nauyin kawo muku tare da ni mai gabatarwa Munir Abdulrauf Tukur. To masu kallon mu, kamar yacce kuke gani, kamar kullum yau ma muna tafe da haziƙin baƙo a tare da mu, wanda kafin mu shiga cikin shirin zan buƙaci baƙon namu na yau ya rera mana karatun Alkur'ani mai girma. Malam, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Ahsant. Malam, mune maka barka da zuwa. To, Malam, kafin mu shiga cikin shirin namu za mu so ka faɗa wa masu sauraronmu sunanka. Bismillah malam.
Sunana Muhammad Aminu Umar.
Malam Muhammad Aminu Umar, ina sake maka maraba. Malam Aminu Umar, daga wace makaranta ka zo?
Daga mu'assasat Sheikh Muhammad Rabi.
To, mune maka barka da zuwa. Sannan Malam Muhammad, daga wace makaranta kake karatun boko?
Daga First Grade Elementary School.
To, masha Allahu. Malam Muhammad, haddaka izu nawa ce?
Izu 10.
Izu 10 cif cif?
Eh.
To, masha Allahu. Sama ko ƙasa?
Sama.
To, masha Allah. Malam Muhammad, kana zuwa boko, kana zuwa Islamiyya. To, yaya haddar take maka? Ba ta cakuɗe maka ko kuma kana samun lokacin da kake yin hadda?
Na samun lokaci.
To, masha Allah. Wasa baya hanawa? To, masha Allah. Malam Muhammad, to kafin mu shiga cikin shirin, wane wasa ka iya?
Bal.
Bal. Ce ka yi wa wani ɗan ƙwallo ka fi so a ciki?
Wace?
Wani ɗan ƙwallo ka fi so kuma daga wani kulob yake?
Ne. Bal.
Eh, bal.
Di Maria.
To, masha Allahu. Muna godiya Malam Muhammad. Kana ƙwallo amma dai bata, na ce ko bata hana ka karatu.
Eh.
To, masha Allahu Malam Muhammad. Shekarar ka nawa ka fara zuwa makarantar Islamiyya?
Shekara 8.
To, masha Allahu, shekarar ka 8 a duniya ka fara zuwa Islamiyya. To yanzu kuma gashi ka haddace izu 10. Muna yi wa Allah godiya. To Malam Muhammad, a cikin shekara 8 da ka fara zuwa Islamiyya, makarantar biye ka fara zuwa ko kuma ta hadda?
Makarantar biye.
To ka sauke ka shiga haddar ko kuma baka sauke ba kawai cire ka aka yi aka saka a ta hadda?
A na sauke sai na shiga ta hadda.
To masha Allahu, shiga kai? To masha Allahu, ka ce kai kake so ba dole aka ma ba. To masha Allah. To Malam Muhammad, makarantar hadda iya mu'assasa ka fara zuwa ko kuma ka taɓa yin wasu makarantun kafin ka shiga mu'assasa?
Iya mu'assasa na fara.
To da ka shigo mu'assasa kai tsaye ka fara hadda ko kuma sai da aka yi maka wani ɗan tsari ko kuma aka sake yi aka sake duba ma karatun ka na biye sai aka fara ma hadda ko kuma kawai direct aka je aka fara ma hadda?
Direct hadda aka fara.
To masha Allahu. To ya kake yin hadda a gida? Na san kai namiji ne kuma kana fita yawo dole kuma kana zuwa bal ka faɗa. Sannan kuma ga dai abokai da za su yi ta jan ka dai up and down nan da can da can ko? To masha Allahu. Malam Muhammad, ya kake yi da hadda a gida?
Da isha da asuba.
Kawai? To masha Allahu. Aike kuma baya hana ka yin karatu a gida ko kuma bacci ko yana hana ka? To masha Allahu.
Baya hana.
Malam Muhammad, a gida a cikin yayyinka ko kuma a cikin yayyinka ko ƙannenka wane yake taimaka maka wajen hadda? Suna taimaka maka?
Eh.
To ya ko ƙani ne?
One.
To Masha Allah. To Malam Muhammad, zan maka wasiya akan cewa kai riƙo da wannan wan naka. Kuma sannan su ma ƙanana in ka koya a makaranta kai ƙoƙari ka gutsura musu ma ta yassara su ma su samu su amfana da abin da ake koya ma a makaranta. Sannan shi kuma wannan wan naka to ka bi shi sau da ƙafa ya ringa koya ma karatu lokaci bayan lokaci, kuma ka ringa kai ma bibiyar karatun ko in yana nan ko baya nan. Malam Muhammad, shi kuma ɓangaren uwa wace gudunmawa take baka a ɓangaren karatunka na Alƙur'ani mai girma?
Tana taimaka min sosai.
To masha Allah, muna godiya. Shi kuma ɓangaren uba fa?
Shi ma yana taimaka min.
Ba za ka iya misaltawa ba. To na fahimci inda ka dosa malam, muna godiya ƙwarai da gaske. To na ce Malam Muhammad, wane malami kake saurara a cikin malaman duniya, cikin manya manyan malaman duniya da ake yin audio ɗinsu ko kuma kake ganin videos ɗinsu?
Abdulbasit.
Abdulbasit. To masha Allah, kai ma kana kwatanta yacce yake jan karatun ko kuma kawai kana yi? Kana kwatanta, kai ma kana yin tangimi ko? To masha Allah, Allah ya ba da sa'a Malam Muhammad. Kai ma za ka zama Mizmaru Az-Zahabi ko? To masha Allah. To Malam Muhammad, ina fi baka wuya a karatunka na hadda? Ka ce izu 10 kai, to a cikin izu 10 wanne guri ne fi baka wuya na sama? Ina ka fi shan wuya kafin ka haddace shi a cikin izu 10 da ka haddace a cikin waɗannan 'yan shekarun?
Ali Imran.
Ali Imran. To amma sai nake gani kamar sura ce mai sauƙi, to amma ban san irin salon ku ba. To masha Allah Malam Muhammad, Allah ya ba da sa'a, ka yi ƙoƙari. Amma yanzu fa tana maka wuya ko kuma sauƙi take maka?
Tana yin sauƙi.
To masha Allah. To ina kuma ya fi maka sauƙi a hadda ta izu 10 da kai daga sama ka faru ko? Ina fi maka sauƙi matuƙa daga inda ka fara hadda zuwa yau inda kake?
Baƙara.
Baƙara. To Malam Muhammad, Allah ya ba da sa'a. To Malam Muhammad, kana da abokanai da suke da burace-burace, kuma kai ma kana da burinka ko a rayuwa, kana da abin da ake cewa kana dai da buri kawai ko? To masha Allah. To me burinka a rayuwa? Me kake so ka cimma in ka girma, in ka haddace Ƙur'ani? A taƙaice in ka haddace Ƙur'ani me kake so, me burinka?
Engineering.
To in ka haddace sai ka tafi ka fara studying ɗin engineering. To masha Allah, masha Allah. Allah ya ba da sa'a Malam Muhammad. Wannan idea ce mai kyau, kaga za a samu ɗan boko mai addini. To masha Allah, Allah ya saka da alheri. Haka muke so Malam Muhammad. To Malam Muhammad, idan dai Allah ya cika ma burinka ka zama injiniya, wane ci gaba kake so ka kawo wa al'umma?
Zan taimaka musu.
Ta hanyoyi daban-daban ko? To masha Allah, Allah ya saka da alheri. To Malam Muhammad, kai namiji ne kamar yacce na ce ɗazu, kana da abokanai, ka fuskanci ƙalubale iri-iri. Wani lokacin a makaranta za ka zo kai karatu ka zo yi, za ka haɗu da wani aboki mara jin magana wanda zai fizge ka can ya fizge ka nan in ana karatu, ko kuma wanda za su hana ka. To wane irin ƙalubale ka fuskanta ta ɓangaren abokanai? Wace matsala ka samu da abokananka a hanyar karatu, a fagen karatu? Wace irin matsala ka samu? Babu? Ko lafiya ƙalau?
Lafiya.
Ka fi ƙarfin takura aboki ko? To shi kuma ɓangaren gida fa?
Amma bana takura.
To kamar Malam Muhammad, sanda kana hadda, wane malami ne ya fara sauraron ka da ka je mu'assasa, ka fara hadda a makarantar mu'assasa?
Malam Makiyu.
Malam Makiyu. To ka ce ka ci duka ko kuma ba duka tun da ka fara hadda? An daddake ka? Ba a dukan ka? To lafiya ƙalau kake hadda. Zan tambaya in tabbatar. Malam Muhammad, a cikin abokananka da kuke a unguwa, dukkaninsu haka suke hadda ko kuma kai ne ka fita daban a cikinsu kake hadda?
Akwai wanda suke ba iri ɗaya.
Suke To masha Allah.
Eh.
To waɗanda ba sa yi fa, wane irin jan hankali kake musu? Wane irin ƙoƙari kake ka ga su ma suna zuwa makaranta ta boko da islamiyya, suna zuwa suna koyon Alƙur'ani mai girma, kuma in sun koya suna zama su ringa bita? Wane irin nasiha kake musu ko kuma dawa dawa za ka iya tunawa a cikin abokananka da kake kiransa kake ce mai wane ka yi karatu da irin abubuwa haka dai?
Ina jan hankalin su su zo makaranta su koyi ilimi.
To masha Allah, domin ilimi
Manyan gobe.
hasken rayuwa. Na ƙara sa maka. To masha Allah. Muna godiya Malam Muhammad. To a cikin abokananka Wane ne yake taimaka maka a fagen hadda shi kuma?
Sunansa? Ibrahim.
Ibrahim. To masha Allahu, Malam Ibrahim, haka ake so. Kai ma kuma sai ka samu wani ka janyo shi, shi ma ka ringa ƙoƙarin shi ma ka janyo shi ya ringa ƙoƙarin koyon karatun Ƙur'ani. In bai iya ba, kai ka ringa koya masa. In kuma baya yi ko kuma an sa shi ya ƙi yayi, sai ka ringa nuna masa ba daidai ba ne ba, saboda abokanai sun fi tasiri akan wani lokacin sukan fi tasiri akan abin da iyaye suke ɗora 'ya'ya a kai. Dan za a iya ɗora uba ko uwa zai iya ɗora ɗansa akan abu. To ina mai tabbatar muku da cewa da ya fito waje in ya gamu da aboki, to abin ya fi sauƙin wargatsewa akan ginin da kuka yi na shekaru da dama. Shi aboki haka yake. Wani lokacin soyayyar da yara kan yi wa abokanai da kuma jin maganar da yara suke yi wa abokanansu takan fi tasiri akan yaron akan nasihar da iyaye sukan yi wa 'ya'yansu. To ku yi ƙoƙari iyaye ku ringa ganin yaran da 'ya'yanku za su ringa alaƙa da su mutanen kirki ne, mutanen arziki. Ku ringa nuna wa 'ya'yanku su bi abokanai na gari, don ku da kanku za ku iya haɗa 'ya'yanku da abokanai. Ƙila kana da wani ɗan abokinka da kake ganin hankalinsa ya kai ko kuma kake ganin yana da nutsuwa yana da, sai ka haɗa su abota, za ka iya wannan. Ko kuma ka kai shi dai environment ɗin da zai haɗu da abokanai mutanen kirki ba waɗanda za su ɓata mai tarbiyya ba. To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Muhammad. To amma kafin mu rufe, za ka yi wa 'yan uwa masu kallon mu manya da yara da kowa da yake a faɗin duniya, za ka yi musu nasiha dangane da muhimmancin karatun Ƙur'ani. Sannan kuma daga baya sai ka cika mana da karatun Alƙur'ani mai girma, kuma na zaɓan maka, zan zaɓan maka inda za ka biya mana. Malam, bismillah.
Ina jan hankalinsu su zo su koyi ilimi, don ilimi na musamman na Kur'ani, don shi ne hasken rayuwa.
Musamman na Ƙur'ani. To masha Allah. To Malam Muhammad, ka biya mana surati Ali Imran inda ya fi baka wahala. Ka zaɓi shafin da kake so.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستكبرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائم بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Masha Allah, Ahsant Malam Muhammad. To masu kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Muhammad. Duka duka a nan shirin namu zai ja labulansa. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Afirka TV 3 da ni mai gabatar muku da shirin Munir Abdulrauf nake ce muku bisalamu wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.